To masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Baƙonmu na Mako. A yau za mu ɗora ne a kashi na biyu a cikin wannan shiri na Baƙonmu na Mako, wanda mun ka somo shi da ɗaya daga cikin manyan baƙin da muka yi kwanan nan a wannan gidan talabijin, wato mataimakin babban darakta na ƙasa na hukumar tsaro ta sirri, wato DSS, wato ADG Mamman Manir Murtala FSI mai murabus. Kun ji kashi na farko na wannan shiri, inda muka tattauna da shi akan abubuwa da dama waɗanda suka danganci tarihin rayuwar shi da yadda ya samu kanshi a cikin yanayin aiki, da irin gwagwarmayar da ya yi, da wuraren da ya zazzauna ya yi aiki, da ma irin kwaramniyar da ya sha wajen gudanar da wannan aikin, har ya zuwa lokacin da Allah ya ba shi nasarar kai ga wannan matsayi na mataimakin babban darakta ga wannan hukuma ta ƙasa, har kuma ya zo ya yi murabus ya bar aiki. To, wancan lokaci na yi muku magana cewa akwai sauran 'yan abubuwan da suka rage wanda ba mu tambaya ba saboda lokaci. To wannan ya sa bakon namu ya sake samun lokaci ya dawo domin mu ci gaba da tattaunawa da shi akan wayansu abubuwa daban kuma duka a cikin wannan shiri wanda suka shafi rayuwar tashi. Saboda haka a wannan lokaci zan ɗauki wannan dama a madadin wannan hukuma ta gidan talabijin na Al'umma TV in ma babban bakon namu barka da zuwa, wato ADG Mamman Manir Murtala FSI mai murabus. Ranka ya daɗe, muna ma barka da zuwa.
To, madalla, barka dai.
Masha Allah. Idan muka duba a cikin shirin mu kashi na farko, mun yi bayanai da dama game da ainihin shi wannan aikin naku, wanda ka yi mana bayanai masu gamsarwa, wanda kuma duk wanda ya kalli wannan shirin, insha Allahu ya tsinci wani abun da ya amfane shi da shi. To, akwai tambaya wadda na so in maka tun ga lokacin a cikin wancan shiri, sai dai lokaci ya muna halin shi.
Bai ba mu lokaci, bai ba da dama ba.
Bai ba da dama. Wato ita wannan hukumar da ka yi aiki ƙarƙashinta ta jami'an tsaro na sirri, wato DSS. Ban mantawa akwai can in duniyar da inda aka hito lokacin da aka kafa hukumar, tun ana ce mata hukumar NSO. Sai muga cewa jami'an wannan hukumar mahi akasari ba su cika yadda ma a gane cewa ga ko su wane ne ba, ga inda suke aiki. To, amma daga baya sai na fahimci mutane, ma'aikatan ma da kansu sukan so a san ko su wane ne da inda suke aiki. To, wannan ya sa ba ni ba, har duk wanda yake san irin wannan abu da yake faruwa yake mamakin shi, me ya faru na aka samu wannan irin canji.
To, jama'a, assalamu alaikum. Allah cikin ikonsa na samu halin sake dawowa. To, hakika wannan aiki kamar dama yadda yake aiki ne na sirri. Inda aka fito, wanda ke cikin aikin bai son jama'a su san shi cewa yana cikin aikin. Ko dangin shi ma, in wani an ji ya daɗe ba su haɗu ba, ya shiga aikin, bai ko son ya san ayya ga irin aikin da ya shiga. To shi wannan wani abu
ne, lokaci ma wani bai san
wani, yawwa, wani bai san ina mutum yake ba. Sai dai ya ga yana hidimomin shi, yana zuwa ya je ya dawo, ya je ya dawo. To, yadda kowace rayuwa ta ɗan adam take da kuma rayuwar al'umma, ana samun canje-canje. To wannan shine ya faru a cikin wannan aiki. Yadda lokaci Allah ya kawo mu cewa an kai wata gaɓar da wasu abubuwan ba za a ɓoye masu aikatar da su ba, sai dai ya suke gudanar da shi. Tunda kamar da za ka ga ana tana yiwuwa har sunanka ma in ka shiga sai a sake wani suna a baka. To amma yanzu an kai lokacin da wannan yayin wannan ya ɗan gushe. Al'umma, ci gaban al'umma da buɗe ido da wata wayewar kai ta kai wani matakin da Ba a cewa ba a san akwai SSS ba. Ba a cewa ba a san akwai ma'aikatan SSS ba. Tunda yanzu gashi akwai abun nan namu, har in ana wani biki ko wata hidima ko wani operation haka, za ka ga an sa wasu kaya da baya ma za ka ga an rubuta DSS.
Irin falmara haka.
Yawwa, kamar falmara.
Da ma kuma ka gansu
To, abu ne, yawwa, abu ne wanda shi idan zamani ya zo, Allah shi ne zamani. To in ya zo baka yaƙar zamanin nan, duba za ka yi ya zamanin nan ya zo, kai kuma ya za ka iya bi a tafi tare don ka cimma burin da kake da shi. To wannan yana cikin abubuwan da dole yadda abubuwa suke ba kamar can inda aka hito ba. Don ita rayuwar ɗan adam ba tsaye take ba cak. A wancan lokacin shekara 20, 30, 50 da suka wuce, yadda NSO ta bi wasu kafafe ta samu sakamakon abin da ake buƙata na wannan lokaci. To a yau in DSS ta bi waɗannan hanyoyin, ba a samun cikakken sakamako bisa ga la'akari da matsalolin da ake fuskanta a yau.
Da kuma canjin zamani.
Da kuma canjin zamani. Duk da kuma wasu abun ana bi dan da tsohon zuma ake magani. Wannan yadda suka bi waɗannan tsohon hanyoyin nasu, akwai wanda ake suke da amfani har gobe. To amma a buɗe ɗin nan mutum ya to ya ce shi ne wane, ko kuma a ga inda yake aiki, abu ne wanda zamani ya zo da shi. Wani lokaci ma'aikatan namu yadda suke buɗawa ƙwarai su ce ai ni ne wane, ai ni SS, to haƙiƙanin gaskiya ya ana ɗan ƙyamata haka nan. Amma buɗewa sosai a ce gashi gashi yana nan, lokaci ne Allah ya kawo mu, haka zai dace a ci gaba da yin shi, har kuma wani sauyin ya zo na mai yiwuwa a je kwata-kwata ba a ma sanin su ba, a ko ofis ɗin ba a ganewa. Amma ga yadda abubuwa suke yanzu, mai yiwuwa nan gaba yadda kaga kwamishinan 'yan sanda na sa tuta tana filfil haka, to ƙarshen ta kila daraktan jiha sai shi ma sai an sa tuta tana kaɗawa. Amma dai muna fatan dai waɗanda duk Allah ya ɗora ma nauyin shugabanci a kowane lokaci, to Allah ya ba su basira yadda za a ci gaba da tafiyar da shi ya amfani al'umma gaba ɗaya. Dan makasudin shine abin da zai amfani al'umma ya kawo ci gaba ya samu zaman, a samu zaman lafiya, shine ainihin babban makasudin.
Masha Allah. To, a bar mu bar wannan ɓangare haka nan. Lokacin da lokaci ya yi na barin aiki gare ka, na san bayan an yi bukukuwa da sauransu, kamar yadda ka ba mu labarin irin bikin da aka yi nan jihar Borno, da yadda shi gwamna ya gayyato jama'a na gwamnati da na wajen gwamnati ma aka zo aka yi bikin jin daɗin zaman ka wurin da kuma cewa Allah ya sa ka kammala aikinka lafiya. Ka dawo gida. To, mahi akasari ga wanda ya yi aikin gwamnati, za ka ga idan lokacin da yana ofis, za ka ga kullum ko da yaushe, ko da safe, rana, dare, ko da yaushe cikin aiki yake.
Eh, ƙwarai.
Kila yana iya ya baro ofis, yana jefa ƙafar shi gida, ana yi mashi waya, a ce mashi ya dawo ga wani abu Ya sake komawa.
Mashi waya, ya koma. Sosai kuwa.
To, ya zo ya bar aiki, ya dawo gida, dole ya fuskanci wata rayuwa kuma ta daban. Wadda tun can inda an ka hito bai saba da ita ba.
Bai saba ba.
Tun da inda an ka taso, mutum ya taso dai, tun yana ƙarami makaranta ta ɗauki hankali. Kullum ga su nan zuwa makaranta, zuwa makaranta.
Kullum.
Aka je makaranta, aka ga ƙarin makaranta, aka zo aiki, shi kuma aka yi ta yi, aka yi ta yi, aka yi ta yi dare da rana ko da yaushe. To yanzu an dawo, ba magana zuwa makaranta ba, sai mutum ya sa kai ne kila ta neman ilimin addini ko yawa, ko kuma irin ɗan abin da mutum ya sa kai shi.
Sai neman ilimin addini, ƙwarai kuwa, ƙwarai.
Dole mutum zai ji wani canji na rayuwa. Ya ka ji, wani irin bambanci ka ji lokacin da ka dawo gida? Kila satin farko, watan farko, shekarar farko.
To.
Wani irin bambanci ka ji?
To, alhamdulillah. Hakika abin da mutum ya saba tun yana matashi ko ƙaramin ofisa, kullum ana ba shi umarni ya je ya yi, ya je ya yi, har ya kai aka sa shi wani matsayin da shi yana da wasu ƙarƙashin shi, har dai ta kai a ƙarshe ka anshi jiha, aka baka jiha cikin ikon Allah ka riƙe. Kai za ka waye gari ka ce a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Kai kuma shugabanninka na can suna aikowa, an yi kaza, kaza ya faru, ya aka yi, ya aka riƙa shi, ya aka gudanar da shi. To aka waye gari wannan abun lokaci ya yi, ya tsaya. To irin wannan hada-hada kullum, a yi waya, a yi rubuce-rubuce, a yi karance-karance. Tun da dama shi aikin nan namu na SSS dole Kasancewa dama dole ka iya rubutu, kai dole ne. Da zaran ka waye gari ka ji kai ba ka son rubuta komi ko ba ka son karanta komi, to amfaninka ya fara ragewa cikin aikin nan, fara tunanin samun wani wuri. To aka waye gari cewa ai yau an lokaci ya yi, kamar ni a nawa abin da na gama na bada ga ofisan da ya ansa hannuna. Na tsaya, mai girma gwamna jihar Borno, Professor Babagana Umara Zulum, ya shirya mani wannan liyafa ta bankwana. To kaga lokacin ina ta ƙoƙarin tattara kaya in baro garin. So wannan hada-hadar da aka yi tsakanin na hita daga ofis, na yi handing over, na jira an yi biki. Kaga kullum ana ta to za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, da ɗan dama-dama kenan. To ana nan sai na dawo gida. Ina zowa na zo Katsina. To akwai abubuwan da Allah da ikonsa ya sa aka ɗan shimfiɗa kafin barin aikin kwata-kwata. To sai dai bambancin su, can da sa ka za a yi, a ce ka yi kaza. Wannan kuma kai yanzu kai ne chief executive na kanka. Kai za ka ce bari in je in yi kaza, ko kuma shin su wane da na sa sun yi kaza, wanda shine naka. Kamar can da farko da na faɗi maganar noma. Lokacin da na dawo gida, damana ta fara, har an yi shuka. To Allah ya sa akwai wasu sauran gonaki inda za a iya zuwa a yi. Shikenan daga nan sai hankalin ya ɗauku a je a shifka waɗannan. Wannan kamfani nawa kuma sai na ci gaba da cewa to bari, da can an yi rijista yana bisa takarda. To bari in shirya yadda za a sanar da al'umma shi, waɗanda ya kamata su sani a sanar da su a hankali a hankali abubuwan da ke gudana. Hakika za ka ji cewa ka waye gari ba an baka umarni ba ne cewa ka zo ka tai ka yi kaza, ko kuma a'a dan me ba kai kaza ba. Kai yanzu zaman gashin kanka ne kake yi. To in Allah da ikonsa Allah ya taimake ka, ka shirya yadda za ka gudanar da shi, ba za ka waye gari ka ce to yanzu ya za a yi ba. Kamar yadda na faɗa can da farko, gaskiya alhamdulillah, tun da na baro Allah ya sa na hannanta sati ɗaya, biyu, uku, na fahimci eh lallai hakika shi aiki dai an aje shi. Sai kuma wannan wata hidima ta rayuwa ta wata ƙashin kaina da iyali da sauran jama'a. Kafin ma in ankara, tunda wannan aikin bai baka damar ka je ko ina a lokacin da kake so. Waɗanda ma dangi da ba su fahimce ka ba sai ce ai wane bai son zumunci.
Gudun mutane.
Eh, gudun mutane yake. Sai a ce ai aikin su ne dama na 'yan boyo. Ka gani? Sai a ce aikin ne na 'yan boyo, shi yasa ko dangi ma ba a zuwa a gaisa da su. To wannan sai na samu dama bayan sati biyu uku na farkon nan ina dawowa, sai na samu dama duka dangi da iyaye da sauran suka rage cikin kakanni da ƙanne duka aka ci gaba da ziyarar juna. Sannan sai kuma alhamdulillah sai jama'a 'yan uwa suka yi ta zowa suna murna cewa to an tafi lafiya kuma Allah ya sa an dawo lafiya. To kaga
wannan har da bikin
Ina dawowa nan Katsina kuma sai ƙungiyar matasa ta Najeriya reshen Katsina suka ce ai abin nan da aka yi Borno, ai sunan Katsina su ya kamata su yi shi. Dan ai ni ɗan nan ne kuma nan aka haife ni, kuma abin da duk na yi na suna ko wani abu na karɓuwa, na ɗaga mutunci da darajar jihar Katsina ne. Saboda haka su ya cancanta su yi. Sai suka shirya biki sosai, su ma suka zo suka karrama ni, suka abu sosai, abu shi ma wanda yake na ban sha'awa, wanda shi Shamsuddin wanda ake ce ma Shamo da wani yaro Kamal Bello duka da sauran mutanensu suka haɗu, wanda har kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Katsina, Dr. Nasiru Dan Musa, ya halarta sosai a madadin gwamna, kuma abun nan ya ƙayatar. To waɗannan abubuwa sai suka ɗebe kewa kahin abu ya ɗau lokaci. Shi kenan na riga na fahimci cewa aiki an aje shi, ga wata hidimar kuma ta taso.
Ta taso, na'am.
Dan ita dama rayuwa ba a zama haka nan ba komi. To shi yasa da na aje aikin ban samu wata kewa ƙwarai wadda ta dame ni ba, in wayi gari har 12 na rana ta yi da tunanin ina zani ko kuma ba inda zani. Fi sabilillah, gaskiya alhamdulillah.
Rubuce-rubucen nan dai
Wannan rubutu sun rage, sai dai akwai dama akwai littafi da na taɓa da na rubuta na Role of Civilian JTF, wanda na rawar da suka taka ga ƙoƙarin taimaka ma jami'an tsaro na harkar ta'addanci na Boko Haram. To akwai littafi na biyu da na fara rubutawa, ya yi nisa. To da na zo sai na samu lokaci Yanzu cikin ikon Allah na kammala shi, na sake badawa. Akwai wani farfesa na da wani dakta a University of Maiduguri, su ma zan miƙa masu sake duba su gani. Shikenan, sai mu ga yadda za a buga shi shi ma.
Masha Allah.
Eh.
To, masu kallon mu, kamin mu ci gaba a cikin shirin, za mu je hutun takaitaccen lokaci.
Al'umma TV, nagari na kowa.
Wannan shiri bayan hutun takaitaccen lokaci da muka tafi. Kada dai a manta, muna a cikin wannan shiri ne na Bakonmu na Mako tare da mataimakin babban darakta na hukumar tsaro ta ƙasa, wato DSS, wato ADG Mamman Manir Murtala FSI Murabus. To, ranka dai, mun sake dawo a cikin wannan shiri.
To, madalla.
Lokacin da ka dawo gida, ka yi mana bayanin cewa akwai bayan aikin gona da ka mai da hankali gare shi, haka ma irin basira da fahimta da kuma irin abin da ka samu na ilimi ga aikin tsaro ya sa maka ƙarfin gwiwa na ka buɗe wani kamfani da ake kira Dignity Security Consult.
Consult, eh, haka.
Na'am. To, shi wannan kamfani, kamar dai da aka ji sunan shi, na game da harkar tsaro ne. Wanda ke mu nan in aka ce maganar harkar tsaro, iyaka mun in aka ce maka security, iyaka masu gadi ne.
Eh, ƙwarai.
Iyaka wanda za in kana so a kai ma masu gadi gidanka, a kai maka. So amma ga alamu sai na ga cewa wannan kamfanin mai yiwuwa akwai wasu abubuwa daban da yake gudanarwa ba wannan kawai irin wannan gadin ba. Shin wa'innan irin ayyuka ne shi wannan kamfani ke gudanarwa?
Yawwa, to alhamdulillah. Shi wannan kamfani Dignity Security Consult, wato yana gudanar da faɗakarwa, in aka ba mu dama, faɗakarwa ta harkar tsaro da yanayin ilmantar da al'umma yanayin da ake ciki.
ilmantar
Sannan akwai ɓangaren da muka shirya wanda za mu iya wannan samar da wannan security guard da za a iya ɗauka a je suna gadi wani wuri. Wato al'umma suna ana taƙaita ma'ana ko kuma fassarar security. In ga wuri ne haka kamar wani kamfani ko da kayan magana security, sai a ɗauka mai gadi, kamar yadda ka ba da bayani, sai a ce a mai gadi ake nufi. A'a, shi kan shi, wato ka fahimci cewa idan ka bi wannan hanya akwai haɗari, shi kan shi ka zama aware da ka fahimci cewa akwai haɗari, to kana da wani abu na burbushin fahimtar security kenan, tsaro. Eh, dan shi tsaro din yana ya haɗa komi. To shi wannan kamfani namu yana wannan gudanar da wasu shirye-shirye da za a yi na wayar da kan jama'a. Sannan idan muka samu dama, aka ba mu dama kuma, kamar irin waɗannan askarawan nan da aka yi a Katsina, akwai su askarawan Dikko, mai girma Malam Dikko Umaru Radda, shi ma ya yi wannan community guard. Nan Zamfara shi ma Dr. Dauda Lawan shi ma ya yi wannan. Haka Sakkwato su ma duk an yi. To wani abu ne wanda al'umma dole su tashi su taimaka, su ba da gudunmawa, su taimaka ma ainihin jami'an tsaron da aka sani, shine traditional security waɗanda aka sani. To al'umma su taru su taimaka masu. A ɓangaren ɗan sanda za ka ga ana ƙarfafa abin da ake ce ma community policing, wato kula da al'umma, wanda al'umman nan su fito wasu daga cikinsu su sa ido da kunnuwa wurin taimakawa a samu zaman lafiya. To wannan kamfani, in muka samu dama, muna iya shirya wani ko taron ƙara juna ilimi ko wata bita ta faɗakarwa. Don abin da duk aka samu ga su, yawwa, kamar jami'ai na waɗannan abin da ita gwamnati ta ɗauka, yan waɗannan community guard ɗin, ire-irensu, sai muna iya shirya abun wayar da kai ko kuma wani abu na ƙara ma juna ilimi ko na faɗakar da su. To duk wannan kamfani su ƙara fahimta abin da ake gudanar, yauwa, abin da harkar tsaro ke nufi. Domin shi yasa za ka ko sauran jami'an tsaro waɗanda suke su ne conventional, wanda dama an san su, lokaci-lokaci za ka ji an ce ai su wane sun tafi kwas ko su wane sun tafi kwas. To wannan kwas ɗin da za a je, wani abu ne da za a nuna masu cewa ayyukan da ake gudanarwa na laifuka suna canza salo. To.
To su da ke bi ƙoƙarin a hana ko su daƙile ayyukan nan, ya kamata su canza salo ko a ilmantar da su ga sabon salon da aka canza, don su ma ya kasance suna gaba matakin da game da masu aikata laifi.
matakin da za su
To haka shi yasa kamar waɗannan da aka ɗauka akalla shekara 1, 2 suna cikin wannan aiki. To za a fuskanci akwai wasu 'yan abubuwa ko kurakurai ko wani abun da ya ɗan kasa. To in aka buƙaci kamfanin muka nema aka bamu, to za mu shirya wannan faɗakarwar da bita na yadda za su ƙara ƙaimi kuma a ƙara samun nasara cikin ikon Allah. To duka wannan abu. Sannan idan muka samu dama ɗin, akwai waɗannan kayan na'urori na samun ƙarin bayani kamar sa CCTV, wannan talabijin da ke baka bayani daga nesa wanda za ka iya duba, closed circuit television kenan, ko samo wasu night vision camera wanda cikin dare, cikin duhu za ka kanga ka hangi abu mai nisa wanda ba tare da ka kunna hitila ba, eh, ka gane shi kuma ba tare da ka kunna shi da ire-iren waɗannan kayan aikin na tsaro.
Ka gane
To su ma kamfaninmu yana iya samar da su in an ba mu wannan dama. Don akwai buƙatar shi ƙwarai. Abinda za a fahimta, shi harkar tsaro ko security nan kusan shi ne jagora ga rayuwar ɗan adam. Da zaran babu zaman lahiya, ba wannan security, zaman lahiya nan ga wuri, to duk wani abu da kake tsammani sai ka ga ya samu cikas ko ya samu naƙasu.
To yanzu cikin wayannan jihohin daga da muka yi magana irin Katsina, Zamfara, Sokoto da suke da wayannan rundunar askarawa. Kun fara kila tuntuɓa ganin cewa kila su wayannan jihohi, gwamnatocin jihohi sun fahimci cewa yana da muhimmanci a ba da bita ga wayannan mutanen lokaci-lokaci domin su tunkari aikin nan?
Eh, haka. To ina iya cewa mun fara, ba mu fara ba. Tunda misali in an ce an fara, to wanda yake da ikon ya ba da dama to a zo a yi, ya sani kenan. To amma kaga wanda duk ke da dama ya ba da ikon dama misali a waɗannan jihohi ba su san bayanin ba tukun. Amma inda amma Akwai yawa, akwai waɗanda aka ɗan fara magantawa da su da nuna masu, tunda sai an ɗan sanar tukuna.
Amma akwai niyya.
Akwai buƙatar wanda ya kamata ya sani ko kuma ma a ga aikin a bayyane, to sannan sai a yi. Amma aƙalla nan Katsina muna nan da wurin mu a nan da Dutsen Safe, nan ma Zamfara nan unguwar Yarima, shi ma akwai ɗan inda wurin ofishin yake. To amma sannu sannu wata rana in Allah ya sa tuntuɓar ta yi ƙarfi har a tallata ko a bayyana ma duniya gashi an yi har za mu gudanar da shiri kaza, to wannan za a yi. Amma akwai wannan yunkurin insha Allah da niyya babba.
Masha Allah. To yanzu shi kenan kamfanin akwai niyyar kila a faɗaɗa ayyukan shi zuwa wasu jihohi ba na nan arewa maso yammaci ba misali?
Eh, haka ƙwarai insha Allah. Dan aka fara dama a hankali a hankali ya samu karbuwa, aka samu ayyukan da muke yi, to kaga wasu jihohi su ma in aka samu wannan dama, aka samu wanda zai kai ya isar da sako, mu gabatar da wannan shirye-shiryen, za mu yi insha Allah.
Masha Allah. To muna muku fata alheri.
To, madalla, muna godiya.
To har yau dai game da harkar tsaro, akwai tambaya guda da nake so in yi. Wani lokaci idan aka yi magana ba da bayanan sirri ga jami'an tsaro, mutanenmu suna ɗari-ɗari. Mai yiwuwa kila saboda suna jin tsoron su faɗi magana Ta dawo musu.
ta dawo. Eh, haka.
Ko wanda suka faɗi maganan nan a kan shi ya zo ya ce musu ya ji ko ya gani sun je sun ba da bayani. So irin wannan abubuwa suna kawo matsaloli ga samun irin waɗannan bayanai daga jama'a, wanda ke tun can ko cikin shirinmu da ya gabata ka ƙara ƙarfafawa cewa ya kamata mutane su ba jami'an tsaro, su taimaka ma jami'an tsaro wajen ba su bayanai don ƙara inganta aikinsu. To ta nan ga irin wannan tsoron da mutane
da ake da shi, eh, haka.
Ta ya kake gani ya kamata jama'a su mu'amalanci su jami'an tsaro, su ma jami'an tsaro su mu'amalanci jama'a don kowa ya gaskanta a al'amarin kowa yadda za a iya samun abin da ake buƙata?
Eh, hakika abu ne wanda yake da damuwa. Misali, ka je ka ba da labari, ai ka ga wucewar gungun 'yan bindiga mutum kaza.
Ka je ka ba da labari ga jami'an tsaron da za su je su tare su ko su hana su ko su daƙile wani mummunan hari da za su kai. Ana nan magana sai ta dawo a ce ai wane ya faɗa, kai kuma su cikinsu wani ya zo ya ce ai mun ji abin da ka yi, mun ji naka, ka saurari namu. To haƙiƙa wannan yana karya gwiwa wanda duke da yunƙurin ya wannan. To amma za ka ga ba a taruwa a zama ɗaya. Ba kullum ne mutum zai faɗi ba ya tadda wanda ya sanar mawa ya bayyana ainihin wanda ya bashi labari. To duk da haka abin da ke nan kyautata niyya ta su wanda za a ba labaran, niyya ta fi sabilillahi, su jami'an tsaron sun karɓe su da niyyar su yi aiki, ba a salwantar da labarin ba. Sannan an karɓi wannan bayani da niyyar a sakaya ko a sirranta wanda ya ba da labarin nan, ba da niyyar a fallasa shi ba, a sa shi cikin haɗari. Domin da zaran an gaya masu wane ne, in har wani abu mummuna bai same shi ba, ko kuma aka ci gaba da yi mashi barazana, ko a hana shi zaman lafiya, ko a ma salwantar da rayuwar shi, to ba zai ƙara samun karsashi na in ya ga wani abu bai, ko da gaban shi aka yi, ba zai faɗi ba, sai ma ya tashi ya gudu. To shi yasa wannan
Kuma wanda kusa gare in ya ji labarin abin da shi ma sai kama baki.
da ya ji Sai ya kama bakin shi. To amma a kullum aka samu a samu manya daga cikinsu ko wanda aka aminta da shi, sai a sanar da shi a ce to ga abin da na gani ko ga abin da na ji. Su kuma dama jami'an tsaro yana cikin ɗabi'ar mu ko cikin ma tun cikin horon da ake badawa, wato training, cewa baka tallata wanda ya baka labari. Kuma ba wanda zai tilasta ka in ka zo ka ce ka samu labari kaza, ya tambaye ka wa ya gaya maka, ya aka ya sani. A'a, sai a karɓa. Sannan in akwai wata kafar da za a tabbatar ko akasin haka, sai a bi, amma ba a tsare ka a ce dan me ko ya aka yi ko ina ya samu. To amma duk da haka su al'umma ɗin kada a gajiya, sai a ƙoƙari a ga wa ake jin zai iya riƙe amanan nan ko kuma zai riƙe sirranta ka kai da ka gaya mashi, sai a ƙoƙari a gaya mai. Amma kada a samu raunin ƙin ba da labarin gaba ɗaya. Rashin ba da wannan yana zama aibi ƙwarai, tunda su waɗannan da suke zuwa suna aikin nan, aƙalla in an kasa su kashi 10, kashi tara da rabin su ba 'yan jihar Zamfara ba ne misali. To amma sun baro jihohinsu ko wurin aiki sun zo su yi wannan. Ko kuma duka da za ku ba da labarin nan, aƙalla in ba duka 100% ɗinku ba, to kashi 99 ku 'yan nan ne, kuma ba inda za ku. To saboda haka ku taimaka masu da suka zo a yi wannan aikin a samu nasara yana da amfani. So amma tona asirin wanda ya ba da labari ba a son shi a yanayin tsaro, kuma ana ƙyamar shi. In aka fahimci haka ma har hukunta wanda ya irin wannan ake yi.
Dama na so yin magana hukunci.
Ana hukuntawa.
kana ganin Bai kamata a ƙara ƙarfafa hukunci daga wanda duk aka gane cewa ya bada irin
Ana hukunta, Ƙwarai kuwa, ana hukunta wanda aka fahimci cewa duk sanda aka bashi labari yana fallasa ko ya bayyana wanda ya gaya mai. Shine wanda ake ce ma compromise da turanci.
Masha Allah. Masu kallon mu, da wannan ne kuma za mu sake koma hutun takaitaccen lokaci kamin mu zo, kamin mu dawo mu ƙara mu ɗora ga ɓangare na ƙarshe na wannan shirin, mu yi bankwana da ku, kuma shi ma mu yi bankwana da shi bakon namu. Masha Allah. Masu kallo, mun sake dawo, Allah ya dawo da mu a cikin wannan shiri na bakonmu na mako. Ranka dai, gashi mun dawo cikin ɓangare kusan na ƙarshe na wannan hira da muke da muka ɗauko yi da kai. Na san abin da ba mu taɓo ba shine yanayin iyali. Ba mu sani ba kila ko inda duk ka zauna, kila nan Zamfara ka ɗau mata guda, Sokoto ka ɗau guda, Borno ka ɗauko Shuwa Arab guda, da Katsina ita ma da gida ka ɗauki guda, ka kulle ƙofa. So za mu so mu san yanayin iyali, mata da yaya kamar guda nawa.
To matata dai ɗaya ce.
To.
Ta gida tun ta ladar boko. Daga can Katsina. Kuma Allah ya azurta mu da 'ya'ya tara.
Masha Allah, alhamdulillah.
'Ya'ya tara, mata uku, maza shidda.
Masha Allah.
Alhamdulillah.
Amma kuma an aurar da wasu ai.
Eh, an aurar da wasu.
Masha
An aurar matan na farko ne guda biyu da an aurar da su.
Alhamdulillah.
Namiji shi ma mai bi masu an aurar da shi.
Shi ne wanda aka yi nashi nan gari?
Eh, shi ne aka yi nashi nan. Ai dukkansu ma nan garin aka yi su.
Oh, duk nan gari aka yi.
Duk nan aka yi. Na ce maka.
Sun zama 'yan Zamfara.
A, sun zama 'yan Zamfara. Ai shi ya sa wannan wata rana ya ce in kawo sunayen su a ba su indigene, amma ni na zo su kau 'yan nan.
Na, su 'yan nan. Gaskiya mu ba mu barin su.
Shi Alhaji Aminu Ɗan Kwangila lokacin yana Eh, ya ce mani, "Alhaji Murtala, 'ya'yan nan nawa, ba ni sunan su in ba su indigene, su 'yan Zamfara ne, amma kai da Hajiya ku kuka zo."
chairman. Yana chairman. Wai ku koma can Katsina.
Amma su 'ya'yanmu ne. Kwarai kawai.
Masha Allah. To, iyali dai mun ji ƙarshen su yawanci ne.
Eh,
To sai dai yanayin abinci abu mu sani ba. Shin har yanzu kana can gida ko ka ɗan baro gida ka irin yanayin abincin da ka hi so? Ka hi so na can gida ko dai akwai ka ɗan rarraba?
A'a, to ai abincin da nake so, ai irin shi ne nan Gusau.
Ta, su hoce.
Fura da nono. Tuwo da miyar kuka.
Na'am.
Eh, sai 'yan abubuwan kayan marmari. Shi hoci akan ɗan ci shi daban haka kaɗan. Kamar yadda da ina Borno ina cin buski.
Buski, na'am. Wanda su kuma can buski ne nasu.
Buski ake ce mashi.
Na'am.
Shi ma to haka shi ma yadda ka ga shigen hoce, ko da ke shi buski gari gari ne.
Na'am.
Hoce kuma kamar duk dangin su masa ne ai.
Eh, haka ne.
To kaga wannan duk suna cikin abubuwan da ake abun nan insha Allah.
Na'am. Wato duk yanzu ka samu
sai 'yan ganyaye kamar zogala.
Na'am.
Kaga shi ma ana abun nan nashi. Maimakon a faɗa ma latas da salad ɗin nan, in zogale ya samu, to ya hi.
Ya hi latas.
Eh, ya ɗan hi waɗannan. Sai in babu shi sai a ci waɗannan ɗin.
Gaskiya ne. To alhamdulillah. Duk rayuwa za ka ga akwai wasu abubuwa da mutum yake son ya ga yana yi ga rayuwar shi. Na ƙila hutawa ko ganin dai ya ta'allaka ma rayuwar shi su. Irin ko karatu haka ko ƙwallo, tahiye-tahiye, ga su nan dai ire-iren su, wanda Bature ke kira hobby.
Eh, hobby.
To ba mu san irin nan wurin wa'anne iri kai ki so ga rayuwarka.
Eh, abin da mutum ke sha'awa ba.
Abin da mutum ka sha'awa.
Eh, haka da sadda nake da ɗan ƙarancin shekaru na yi ƙwallon ƙafa kuma ina sha'awarta. To haka dai a hankali duka gaba ɗaya dai karatu na littattafan addini yana cikin abin da nake sha'awar yi, da sauraron ƙira'a ta Alƙur'ani da sauransu. Sai kuma kallon, akwai abin da ake ce ma documentary na addini. Haka ga in cikin talabijin ne. To shi ma nakan so in saurare su.
Wanda ke ba da tarihi,
Inda ke ba da tarihin wurare ko Ƙwarai kau.
wani abu da ya faru.
Dan nakan so in riƙa sanin bayanai ko tarihi ko wasu abubuwa da suke musamman wanda ya shafi addini, wanda zai ƙara yayyafa ma rayuwa ruwa ta tohu. To nakan so irin waɗannan abubuwa.
Masha Allah. Yanzu mene ne fatanka?
To, fata na farko dai, kowane ɗan adam musulmi yana fatar zaman lafiya da cikawa da imani.
Masha Allah.
A zauna lafiya da al'umma da iyali, a kuma cika da imani. Ina fata Allah ya ba da iko a wayi gari laluran nan ta tsaro, ta 'yan fashin daji, 'yan ta'adda cikin daji, kowace kala suka yi, da 'yan ta'adda na kowane fanni ne. Allah ya ba da iko a shawo kan wannan matsala, al'umma su koma su zauna gidajensu can da suka baro, su ci gaba da rayuwa, a samu kwanciyar hankali da ƙaruwar arziki a ƙasa. Don kowa ya san haƙiƙa jama'a a takure suke, musamman wannan yanki namu na arewa. To ina fata Allah ya ba mu iko a wayi gari wannan matsala ta kau, an koma jama'a su yi nomansu, su yi kiwon dabbobinsu, su fuskanci rayuwarsu, a samu kwanciyar hankali da ƙaruwar arziki a ƙasa.
Masha Allah.
Assalamu alaikum.
To, gashi tiryan-tiryan dai mun ɗauko hirar nan tun wancan kashi na ɗaya, gashi mun zo ƙarshen kashi na biyu. Ban sani ba ko kafin mu yi bankwana da masu saurare, ko akwai wani saƙo na musamman da kake da shi zuwa ga ko dai al'umma ko abokai ko hukuma, duk dai wanda kake son ka yi magana da shi yanzu, mun baka dama ka yi magana.
To shi saƙonni dama kamar in ma'aikata ne, to kullum a tuna cewa shi wannan aiki akwai lokacin da ba a shiga aiki ba, aka zo an shige shi, to akwai sadda kuma za a bar shi. To a wannan tsakanin A yi ƙoƙari a ga me za a sassauta ko a tausaya ko kuma a yi abin da wanda lalura ta kawo ya biyo ta wurinka, ya za a iya yi a taimaka masa in ana da hali, sai a taimaka mashi. Sannan kuma gwamnatoci a kullum akwai buƙata a riƙa sauraron lalura al'umma. Idan aka bari ana ta koke-koke da yawa, aka yi banza da shi, to irin wannan sai ka ga ko jama'a sun harzuƙa, ko kuma in suka koma suna kukan zuci, sai ka ga wannan abin ya zo ya hana ita kanta hukuma ko wanda suke riƙe da madafan iko gudanar da abin da zai zama alheri ga al'umma, sai ga abubuwa sun taɓarɓare. Har wani wasu su riƙa tambaya, shin wane da kahin ya samu kujera kaza, ai ga alherin da yake mu, amma da ya je ya hau wurin nan mu mun kasa gane kanshi. To wani lokaci ba a barin waɗannan koke-koken nan an ji su. Dan saurara ake, in aƙalla mutane ta kukan abu 10, ba kaza, ba kaza, ba kaza, in aka saurara aka ɗai masu magana mai daɗi, sai a samu guda uku ko huɗu cikin 10 nan sai a ɗanyi. To in Allah da sai ya lafa su ma zuciyarsu ta ɗan yi sanyi, sai ka ga Allah ya ba waɗannan shugabanni ko wanda ke riƙe da madafan ikon nan hikima da ƙarfin halin su ci gaba kuma a ci gaba a yi abin da zai ma al'umma amfani. To shine cikin shawarwari na. Su kuma al'umma da talakawa da wanda ake mulki a ƙara haƙuri da juna. Shi a samu abu 100%, wato 100 bisa 100, wannan Allah Ta'ala kaɗai ke iya yin wannan. Amma kada a cika cewa kullum sai an yi mana kaza, kullum gwamnati ba ta yi mana kaza ba, a'a sanatan mu bai yi kaza ba, gwamna bai yi kaza ba, can bai, ai sai an yi, a'a. Kai da kanka matsayinka na ɗan ƙasa, me za ka yi ma ƙasar kai kanka? Ko kuma al'ummar da ke kusa da kai, me za ka yi masu? In kana da naira 5, za ka iya ɗaukar biyu ka ba wani wanda shi bai da komi? Ko ko sai ka hangi naira 1000 da ke hannun wani sanata ko hannun chairman ya baka ita duka, sannan ka rabu da biyar ɗin? Amma in kana da biyar, za ka iya ba wani wanda shi ya kwana 10 bai ga biyar ɗin ba, ka ba shi biyu daga ciki ko ɗaya. To shine kullum kada a ce kullum ai an ƙi mana kaza, an yi, a'a, kai ma me za ka iya yi? Kamar wancan magana ta ta wancan karo, na ce kada mu ci gaba da la'anta shugabanninmu, su kuma shugabanni kada su ci gaba da ganin laihinmu, ai mu ne ba mu kaza, mu ku kuma ba ku yi mana, ba ku yi mana ba. A'a, a daure a ga ya za a yi a daidaita sikelin, wato a striking balance. Mu ba mu la'ance su sun ƙi mu ba, su ba su ci gaba da ganin laihinmu cewa mu ma ba mu, mun cika garaje ko ba mu da haƙuri ba ko mun cika roƙe-roƙe. Sai a yi kowane ka riƙa yi kana tausayawa. To in Allah da muna sa ran za a samu alheri, a samu ci gaba. Amma waɗannan saƙonni sai a daure a saurara su a gani.
Masha Allah. To muna godiya ƙwarai ranka dai bisa ga lokacin ka da ka ba mu ka zo muka yi wannan shiri kashi na ɗaya har da na biyu.
Na biyu, eh.
Na'am. To muna godiya ƙwarai, kuma muna fatar zuwa gaba in mun sake waiwayo ka ko kuma kai ka waiwayo mu, Mu samu lokaci ko mu sake zauna, musamman dai tunda yake akwai wani abu ƙasa wanda yake muna fatar kila zuwa gaba idan shi wannan kamfani na Dignity Security Consult ya tsaye da kawo shi, to muna fatan za a rinka waiwayo mu don mu rinka tallatawa, mu ma muna mu shiga cikin
Eh, insha Allah. Insha Allah, eh, ƙwarai.
wannan nau'in kasuwanci, mu samu mu ma hanyar za mu dan samu gidan talabijin abin da zai samu. To muna godiya ƙwarai.
To, masha Allah.
Masu kallon mu, da wannan ne muka zo ƙarshen wannan shirin na baƙonmu na mako da muke gabatar muku a wannan, da muka gabatar muku a wannan sati, tare da mataimakin babban darakta na ƙasa na hukumar tsaro ta sirri, wato DSS, ADG Mamman Manir Murtala FSI Murabus. Dukan ma'aikatan wannan gidan talabijin na Al'umma TV da ke nan garin Gusau, jihar Zamfara, da kuma babban jami'inmu da ya riƙa muna a wannan shirin kuma ya kawo muku, ya gyara shi yadda kuka gan shi, ya gyara shi tas kuma ya halbo muku shi yadda kuka gan shi a akwatunan talabijin ɗinku, Ibrahim Abdul Malik, da dukkan sauran ma'aikatan wannan gidan rediyo, musamman gidan talabijin, wato musamman manajin darakta Bashir Sanda Gusau, Malam Bashir Sanda Gusau. A madadin kowa da kowa, ni Ibrahim Sani Gusau da na gabatar da shirin ke cewa mu haɗu a cikin shirin tare da wani bako na daban, insha Allahu, mako mai zuwa. Wassalamu alaikum.